Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 29. A yau ni na ga ɗan bakin ciki a duniya. Yanzu Malam Lawali ni kake cewa za ka yi da matata? To bari ka ji, wallahi yanzu na fara zama da ita daram. Sai ka fidda mugun yawunka a kanta. Ashe tare kawai nake da kai, ban san tare nake da mugun iri ba. To ta Allah ba taka ba. Ya masa taskuwa tare da buga mashi jan kunne mai kyau, sannan ya sake hayewa mashin ɗinsa ya bar kasuwar. Bai tsaya ko'ina ba sai bakin ƙofar gidansa Zainab ya tura yaro ya ce ya kira mishi ita. Har yaron ya kusa shiga gidan sai ya juyo haɗe da cewa wa zan ce yana kiranta. Ikon Allah, yaro ka ce mijinta ne kaji. Zainabu na kicin tana taya mahaifiyarta girki. Goye da Ayusha da yanzu ta fara iya zama don watan ta 4 da sati 3. Yaron ya shigo ya ce wai Zainabu ta zo ana kiranta a waje. Dariya abin ya ba Zainabu wai ana kiranta. Matsalar ta kenan da samarin unguwarsu da kewayenta ba su da hankali. Banda hauka da igiyoyin auren nata za su aiko kiranta sai ka ce makafi. Tsaki ta ja ta ce je ka ce kowaye ta ce ba za ta zo ba. Cewa fa yayi na ce in ji mijinta. Yaron ya faɗa lokacin da ya sake dawowa. Kalan mahaifiyarta ce da ta ɗaure fuska jin an ce Amadi ne ke kiranta. Mutumin da tunda ta haihu bai taɓa tako ƙafarsa gidan ba. Da sunan zuwa ya ga ‘yarsa sai yau. Wannan kamar rainin hankali ne kuma ba da ita za a yi shi ba kam. Ganin babu fuska a wajen mahaifiyarta ta yasa ta ce wa yaron je kaka ce wai sallah take. Kai, ka je ka ce ba za ta zo ba kaji? Mama ta faɗa a fusace kamar za ta shaƙo wuyan Zainab, haɗe da rufe ta da faɗa. Wani irin kukan kura ta yi wa yaron riƙe da muciya ganin ya sake dawowa. Ya kwasa a guje ya fice haɗe da wuce Amadi da ke tsaye yana jiran dawowarsa. Ba tare da ya mayar masa da amsa ba. Dama tun da abin ya faru mama ta so a raba auren gudun kar ya ce zai dawo. Amma mahaifin Zainab ya ki. A cewarsa babu amfanin hakan tunda har rabo ya gota a tsakaninsu. Ba dan tana so ba ta haƙura da zancen tunda daga ita har Zainabun shi yake iko da su. Amma a zuciyarta cike take da Amadi, shi yasa ya ta yi wa ɗan aikensa kwasar karen mahaukaciya kafin kuma ta zo kan shi. Zainabu ba ta ce komai ba, ta ci gaba da ɗaure kwanukanta, amma rabin hankalinta na waje tana tunanin Amadi ya tafi ko yana nan. Kusan mintuna 20 ne yana jiran dakon isowarta, amma babu ita ba labarinta. Sai ga mahaifinta ya dawo daga wajen ralin da ya je a ƙauyukan da yake mulka. Ko kallon gefensa bai ba lokacin da yake ƙoƙarin gaishe shi. Kuma tsaf ya gan shi a wajen amma ya tafiyarsa. Jiki ba ƙwari Amadi ya bar ƙofar gidan yana tunanin ta inda zai fara shawo kan mahaifin nata. Dan da dukkan alama da bishiyar mahaifiyar ta sun ɗau zafi sosai da shi. A ɓangaren Batulu ko daga ita har yaya Ali yau suna cike da farin ciki, musamman Adda da ke ji tamkar ta haɗiye Batulu. Tsabar jin daɗi da sanda take yi mata saboda tana ɗauke da junan biyun shalelanta kwalli ɗaya tal, wato yaya Ali. Gashi yau aka ƙara mishi matsayi a wajen aikinsa saboda riƙon gaskiya da amana, wanda albashinsa zai kai kimanin 350,000. Suna farin cikin samun juna biyunta, ita kuma tana farin cikin ƙarin girman da aka yi wa yaya Alinta. Duk tsawon watannin nan da suka ɗiba da aure daga ita har shi ba su taɓa lura da juna biyun da ke jikinta ba sai yanzu, saboda babu wani laulayi ko kwaɗayi ko amaye-amaye da yake sata har ya kai watanni 5. Takan ɗan ji motsi wasu lokuta amma ba ta fiye damuwa ba, saboda ko bayan ta fito da gidan Amadi ta sha jin hakan, wanda daga ƙarshe da ta je asibiti sai aka ce mata ulcer ce. Dalilin haka yasa ko wannan karanta ta allaka jin motsin da yiwuwar ko ulcer ɗin ce. Sai da ta ji abin ya yi yawa sannan ta je asibiti. Shine fa aka tabbatar mata da cewa tana ɗauke da juna biyu har na tsawon watanni 5 da kwanaki. Da kuma suka tura ta scanning aka tabbatar mata da cewa cikin 'yan biyu ne a jikinta. Ta yi matuƙar shan mamaki a inda cikin ya zo mata ba tare da wata wahala ba. Saɓanin duka cikin da take yi na su Shirem da take shan baƙar wahala tun daga wajen ɗaukan ciki har zuwa rainansa da kuma haihuwa.
Godiya ta wa Allah tare da Allah ya sauke ta lafiya kuma ya ba ta rayiye masu albarka kuma shirya mata waɗanda suke da su. Nan fa ta fara ganin tattali da kuma wata irin mahaukaciyar kula daga wajen Adda da kuma Yaya Ali. Da rayuwarta bata taɓa tsammanin ana ba mai ciki irin ta ba a duniya. Yanda Yaya Ali ke nuna mata wani sabon salon so da ƙauna haɗe da ririta ta. Ita abin ma kunya yake ba ta, sai ka ce wanda bai taɓa soyayya ba ko kuma bai taɓa haihuwar yara ba. Babu abin da yake barin ta yi a gida in ba wanda ya zame mata dole ba. Hatta wanka shi yake mata da kansa kafin ya je aiki, tare da sauran aikace-aikace. Haka ma idan ya dawo da kansa yake yi mata duk wani abu da take so ko take buƙata. Musamman yanzu da cikin ya tsufa ya kai wata 9. Kullum Adda na tare da ita, ba ta ɗaga ko nan da can. Shi kuwa a wuni sai ya kira sau 10 yana bincikar ko lafiyar ta ƙalau, tare da jaddadawa da zarar ta ga wata matsala ta kira shi su tafi asibiti. Yau tun safe ta tashi da naƙuda, amma gurin ka ta tayar da hankalinsu ya sa ta kama bakinta ta shiru har ya gama yi mata da abin da zai mata. Ya wuce aikinsa. Adda na lura da yanayinta, ita ma sai ta ƙyale ta tare da binta da addu'a. Allah ya sauke ta lafiya. Tun Batulu na ɗaukar abin da sauƙi za ta iya jurewa, sai gashi da kanta ta ga ba za ta iya ba. Ta ƙarfin halin har ta gaji. Amma ta kasa, sai kawai ta iske Adda da ta je sallah. Ta fashe mata da kuka. Adda, mu je asibiti, ba zan iya ba, na ga jurewar da nake tunanin zan iya yi kamar yadda ne a sauran haihuwar da ne a baya. Ba zai yiwu ba. Na Allah ki taimake ni, ba na son na mutu yanzu saboda su shirin. Ba na so na rasa sake samun damar ganin su da kuma yi musu hidima a matsayina na mahaifiyarsu a karo na biyu. Ta kasa karasa magana sanadiyar wata irin azaba da ta rufe ta, haɗe da sakin ƙara. Ta duka a wajen. Jinin da ta kai na biyo mata kafafuwa ne sa hankalinta mugun tashi. Da sauri ta miƙe tare da kiran waya Ali ta sanar da shi halin da ake ciki. Ai kafin ka ce mai tuni ya iso gidan, lokacin har wani tsatsayawa numfashin Batulu ke yi. Cicciɓar ta yi tamkar jaririya da ficewa ya saka ta cikin mota. Ba tare da ya jira da bai ja motar a guje asibiti da ita. Adda kuwa sai bin su ta yi a baya. Suna zuwa da sauri aka ce ya sa hannu, aiki za a yi mata, dan ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Yanayin da ya ganta a ciki ya sa ya gwammace ya yi mata aikin ta wuta. Don haka ba tare da ya tsaya shawara da zuciyarsa bai saka hannu aka shiga tiyatar gaggawa da ita don ceton rayuwarta da abin da ke cikinta. Sai lokacin ya sa tafin hannayensa ya rufe bakinsa haɗe da fuskarsa, ya zauna kan kujera yana mai addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Wasu irin zafafan hawaye da sun biyo masa fuska cike da tsoron kai ya rasa ta. Daga ita abin da ke cikinta, kamar yadda ya rasa matarsa ta farko da 'ya'yansa a gabaki ɗaya a lokaci ɗaya. Gani yanayin da ya shiga sa ta ke gefensa ta sa hannu ta dafa kafaɗarsa. Ka kwantar da hankalinka Aliyu, insha Allah lafiya lau za a fito mana da ita da yaron gabaki ɗaya. Jinjina kansa ya yi tamkar wani yaro haɗe da cewa ina fatan haka Adda. Amma Allah ya sani ba na son na rasa matata da abin da ke cikinta. Ba zan iya jurewa ba a wannan karan. Astaghfirullah Aliyu, da abin da Allah ya mana shine daidai. Kuma da yaddarsa za mu sake jure hukuncinsa. Kai dai ka yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Ba tare da ya ce kuma bai ɗora hannunsa saman nata da ke saman kafaɗarsa tare da yi wa Allah yabo tare da salatin annabi. Kusan minti 20 babu likitan da ya fito daga ɗakin tiyata har sai da aka ƙara wasu mintuna 15. Sannan wata nas ta fito tana faɗin ina Aliyu mijin Batulu. Gani nas ya faɗa a razana haɗe da tasowa jikin Adda da ya jingina, yana jin kafafuwansa sun mishi wani nauyi. Barka da arziki, mun yi nasarar ciro wa matarka 'yan uku, don haka a bani tukuici. Ta ƙare magana tana dariya haɗe da miƙo mishi hannu. Cike da farin ciki ya kalli natsin ya ce 'yan uku likita ko 'yan biyu dai? Yana kallon Adda da ita ma ta cika da farin cikin. 'Yan uku Jamala Aliyu, kuma dukkanin suna cikin koshin lafiya. Ikon Allah, amma mu biyu aka ce mana, ashe ma uku ne.
Allah mai girma. Shi yasa cikin nan yayi girma sosai yake rinjayeta. Ashe akwai wani ikon Allah da ya ɓoye abinsa ba a sani ba. Sosai kuwa, ai komai da kake gani sai Allah ya rage mana muke iya gani ko kuma gane shi. Ashe ɗaya ne ya haye ɗaya, shi yasa aka gagara ganinsa, da kuma haihuwar ta zo sai ɗayan ya gice yana ƙoƙarin fitowa kafin wanda ya haye shi shi ma ya fito. Wannan dalilin ne ya haifar mata da zubar jini yayin da take naƙuda. Ba don kun zo da wuri ba da gaskiya an rasa yaran da ma ita kanta uwar. Amma yanzu alhamdulillah duk suna cikin ƙoshin lafiya. Ƙaramin ne da yake fama da zazzaɓi. Sai ku yi maza ku je ku kawo kaya. Faduwa ya Aliyu a wajen tare da mai da kansa gaba zai sujjada ta gode wa Allah. Haɗe da cire tsadadden zoben na azurfa da ke hannunsa da wayar sai ya ba nas ɗin a matsayin tukuicin albishirin. Bai tsaya nan ba, sai da ya caji gabaki ɗaya aljifansa ya ciro kuɗaɗen da ke ciki ya ƙara mata da su haɗe da makullin motarsa. Dariya nas ɗin ta yi don ta san farin ciki ne ya ruɗa shi haka da yawa. Ta ɗauki makullin motarsa da zobensa na azurfa ta mayar masa. Kuɗi kuma da waya ta ce, "Na karɓi waɗannan sukan, Allah ya raya mana." Haɗe da jujjuya kuɗin da wayarsa da ke riƙe a hannayenta tana dariya. Don wayar kaɗai za ta kai kimanin 250,000. Kuɗin kuma sun kai 100,000 da wani abun. Da sauri ya koma gida ya ɗauko kayan ya dawo ya kawo musu. Cikin mintuna da ba su wuce 10 ba sai gashi an fito musu da jarirai su uku. Gwanin ban sha'awa, gabaki ɗaya yaran kamar su ɗaya, tabarakallah, farare tasar su tamkar batulu. Idan kuma kai musu kallo mai kyau sai ga kamar mahaifinsu. Daga shi dai har adda kasa rufe baki suka yi tare da tantance da wa yaran ke kama tsabar farin ciki. Mata biyu, namiji ɗaya, kuma kowannensu idan ka gani sai ka rantse shi kaɗai aka haife shi saboda girman su. Kafin ka ce me, wajen ya cika da mutane da ke zuwa ganin yaran daga cikin asibitin da kuma wajenta. Haka ma abokanansa da mutanen arziki su ma duka ba a ba su a baya ba. Dandazo ake yi zuwa wajen ganin yaran ana sa musu albarka. Bayan mutane sun rage, iske na ya ce ko zai iya zuwa ya ga mahaifiyarsu. Ta ce i, tare da masa jagora. Kwanciya iske ta har lokacin tana bacci sanye da oxygen saboda wahalar da ta sha. Hannun fashinta ya kusa ɗaukewa. Cike da tausayinta ya zauna gefen gadon tare da kamo hannunta. Na gode Allah, na gode miki Ummu Shirin da wannan babbar kyautar da kika yi min. Allah ya ƙara miki lafiya mai ɗorewa, ya miki albarka. Ya kare mini rayuwar ke bani ikon kyautata miki a duniyan nan. Zai ƙara magana natsin da ke tsaye har ma ya manta da ita ce, "Ya isa haka baban yan uku. Patient ɗinka ba ta buƙatar hayaniya a halin yanzu. Asali ma da ƙyar in tana jiwa abin da kake faɗa saboda bacci take. Ka bar ta ta samu ta huta sosai yadda za ta iya sauraron irin wannan yabo da kuma godiya da kake mata idan ta farka. Hakan zai sake sa idan ta tashi ta sake haihuwa next time ta jajirce ta kawo maka yan huɗu lokaci guda. Ko kuwa?" Ta yi magana ƙarshe tana sake rage gudun shigar jinin da ake ƙara mata. Haka a ɓangaren Jamila, ita ma ta kasance kwanan ta biyu tana naƙuda amma bata haihu ba. Yarinya ƙarama mai ƙananan shekaru gwanin ban tausayi tana shan baƙar wahala da ko tsohuwar mace idan hakan ya faru da ita sai ta ji a jikinta. Tsabar rashin kulawar Dije ya jawo har Jamila ta samu matsala wajen haihuwar ba tare da ta sani ba. Duk da Abida na leƙawa ba tare da ta damu da irin kallon banzan da tare da Dije ke mata ba. Ita dai ta san dan Allah take kuma ba za ta fasa ba sai dai ta mutu. Hankalin Dije bai dawo jikinta ta fahimci halin da Jamila ke ciki ba. Sai tsakar daren yau da ta ji Jamila na faman nishi haɗe da ambatar sunan Abida. Cike da fushi ta ɗauko fitila. Ta tashi da niyyar masifa sai ta ga jini na biyo Jamila ta kasan kafafuwanta. Tana wani fuzge-fuzge. Wata irin razana ta haɗe da tasowa tana salallami tana jijjiga ta tare da kiran sunanta. Amma ko kwakwaran motsi ta kasa yi sai ci gaba da kiran sunan Abida take tana neman taimakonta. Da gudu Dije ta je ta buɗe baki ta nufin ta buɗe ɗaki ta nufi na Abida tana bubbuga dan baban Jamila a can yake. Cikin kuka take dukan ƙofar da ƙarfi tana faɗin, "Wayyo Allah na nan shiga uku. Ku."
Ku taimake ni kada Jamila ta mutu malam baban Jamila. Dan Allah ka taso a kai ta asibiti. Kasancewar baban Jamila na da nauyin bacci sai Allah ya sa bai farka ba duk da yadda take dukan ƙofa. Sai dai Abida da ke zaune kan sallayarta ta gama lafiya. Ta saurin tasowa haɗe da buɗe ƙofar tana faɗin Dije lafiya? Ba tare da fita kanta ba ta ci gaba da kwala baban Jamila da ke faman munshari kira. Tana kuka, tana tabarin ta lalace Jamila za ta mutu ta barta. Jin wannan furcin yasa ba tare da Abida ta bi ta kanta ba ita ma ta bangaje ta. Tana rabba salati da sallamin da yasa baban Jamila tasowa a firgice. Kafin ka ce meye tuna Abida ta kai cikin ɗaki. Hannu ta sa ta tallafo Jamila da ke faman kiran sunanta. Ta rungume ta tana faɗin ki daina kira na Jamila. Ki kira Allah mai kowa mai komai, shine mai tausayi kuma mai jin kai. Shine kaɗai zai iya kawo miki agaji a daidai wannan lokacin. Kin ji ko? Kuma ki nemi taimakonsa zai taimake ki, kin ji? Daidai lokacin baban Jamila ya shigo a guje cikin tashin hankali. Abida ta kalle shi tana hawaye ganin halin da Jamila ke ciki. Baban Jamila, na roƙe ka da Allah ka ji tausayin yarinyar nan mu kai ta asibiti. Ko da tiyata ce a mata abin da ke cikin nan. San ba za ta iya haihuwa da kanta ba, asali ma akwai haɗari barin ta haihu a gida tunda jini ne yake zubar mata. Abida, babu ko kobo a jikina in dai ba mahaifiyarta za ta ranta kuɗin adashin da take yi ba. In ya so na samu sai na biya ta. Yi ta sai tamkar bata ji me suke cewa ba, ta ci gaba da rera kukanta. Tana wayyo Jamila karki mutu ki bar ni. Mu je baban Jamila, ni zan ba da ko nawa ne. Da abinka da na duka ɗaya ne, ka ɗauke ta mu je. Duka yayi ba tare da ya damu da yanayin da take ciki ba. Na yanda jini ya ɓata mata jiki ya tallafe ta kamar jaririya. Dije ta biyo shi a baya tana sake washe baki. Cikin bacin rai ya duka mata tsawa da cewa idan har ba za ki yi wa ‘yarki addu'a ba, to kada ki kuskura ki biyo mu kina wannan kukan. Ko ma me ya duk ke ce kika jawo. Rayuwa da mutuwa kuma duka ta Allah ce. Wannan wanda duk ya fi sauƙi Allah ya zaɓa mata. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.